الحمد لله رب العالمين، فاطر السماوات والأرض، بيده كل شيء وهو على كل شيء قدير، وأشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة. Yau ma kamar kullum, a taƙaice abin da huɗuba ta ƙunsa za a yi bayani. Allah ya sa abin da za a faɗi amfanin duniya da lahira. Ciko ne na huɗuba biyu da suka gabata, kuma yau ne cikar ainihin wannan bayani da aka yi abin da ya gabata. In ba mu manta ba, abin da ya gabata an jawo hankulanmu a bisa ainihin aƙida, wato mutum ya daidaita tsakaninsa da Ubangijin shi domin ya samu karbuwa a wurin Ubangijin shi. Shine duk abin da mutum zai yi shi don Allah, kuma irin yadda Allah ya ce a yi, domin dukkan abu in ba yadda Allah ya ce a yi ba, ba zai samu karbuwa a wurin Allah ba. Allah ma baya so, don ba shi ya ce a yi ba. Saboda haka ya wadatu da ibadar waɗanda suke yin yadda ya ce a yi. Kai in kana yin wadda kai ka ga dama, shikenan, kai da Allah. Saboda haka kuma mutum bai taɓewa a lahira. Kullum muna maimaita wannan magana, wato babu wanda bayi da gida a lahira. Saboda haka in ma dai gidan kirki ko kuma ainihin gidan banza, wanda kuma mutum shi ke gina wa kansa ainihin wannan gida da irin ayyukansa da ya yi a nan duniya. Saboda haka kullum ayyuka tilas ne su dace da irin abin da Allah ya umarta a yi, wajibi ne wannan. Don haka ma Ubangiji ya ba mu ainihin hankali don ainihin rarrabewa. Allah ya bambanta mu da sauran 'yan uwanmu dabbobi, domin ainihin gaba ɗaya dukkan mutum wanda yake kai kawo, wanda jini yake gudana a jikinsa, an kira shi dabba. Amma cikin hikima ta Allah sai Ubangiji ya ware mu, ya fifita mu akan sauran, domin mun yi tarayya a abubuwa da yawa da su. Muna cin abinci suna ci, muna haihuwa suna haihuwa, muna kai kawo suna kaiwa, muna rayuwa suna rayuwa, muna mutuwa suna mutuwa. Mun yi tarayya a cikin abubuwa da yawa. Saboda haka yadda jini yake a jikinka haka yake jikin doki, yadda jini yake a jikinka haka yake jikin alade, yadda yake a jikinka haka yake a jikin kare. Wanda ainihin waɗannan abubuwa, wasu daga cikin irin waɗannan dabbobi kyamar su ma ake yi. Amma idan mutum ya je lahira bai daidaita tsakaninsa da Ubangijin shi ba, wallahi, wallahi, wallahi mutum zai yi nadamar cewa ina ma shi Allah ya yi shi alade. Allah ya sauke. Don me? Saboda ganin yadda Allah zai mayar da aladu da sauran ainihin dabbobi ƙasa bayan an gama musu hisabi. Saboda haka wato wai mutum yana jin cewa su an gama kenan, ina ma shi ma yana ɗaya daga cikinsu, shi ma an gama kenan, wanda bai samu ainihin daidaituwa tsakaninsa da Allah ba. Saboda haka wane ne wannan? Wanda yake ibada ta son zuciya. Saboda haka malam ya kawo aya ya ce: "Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Ubangiji da ya halicci mutum ya sa mishi hankali, da wannan hankali ne zai iya rarrabewa tsakanin abin da yake na ƙwarai da ainihin abin da yake wanda yake ba na ƙwarai ba. Tsakanin shi ne zai iya gane abin da zai amfane shi da abin da ba zai amfane shi ba. Rai wanda muka daidaita ta, in ji Ubangiji, muka cusa mata, wato shine ilhama, muka sanar da ita abin da yake na fajirci, shine na ɓanna, kuma muka sanar da ita abin da yake daidaituwa, shine abin da za ta bi ta dace. Irin wannan rai in ya tafi, ita ne wanda Allah yake cewa ainihin makusanta ɗin nan, wanda yake suka zama masu nutsuwa a ranar tashin alkiyama. Allah ya sa mana cikin su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana cewa dukkan mutumin da yake bin ainihin son zuciyarsa, to tana ɗaya daga cikin allolin da ake bautawa. Allah ya sauwaƙe. Ilah ne shi ma, bin ainihin son zuciya. Allah ya kawo misali: "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu ala ilmin." Shin baka ga wanda ya riƙe ainihin son zuciyarsa ya mayar da shi shine ainihin Allahnsa, shine abin bautarsa? Wato duk abin da zuciya ta ce mutum ya yi, ya kuma saba wa ainihin abin da Allah ya ce a yi, mutum ya ɗauki na son zuciyar nan nashi ya bar na Allah, shikenan, shi ma ya zama ainihin wani ɗan ƙaramin Allah ne abin bautawa. Allah ya tsare mu daga ainihin bin son zuciya. Saboda haka malam ya ce kullum za ka tarar tsakanin ainihin mutum da ainihin ran shi ko zuciyarsa kullum suna dambe ne, kullum suna dambe. Wannan ya ce a yi nan, wannan ya ce a yi nan.
Amma hankali shine yake mayyazewa, ya baka gane ainihin menene ya kamata in bi. An yi mun bayani da kaza da kaza da kaza, wanne ya kamata in ɗauka? Shine Allah ya samu cikin masu jin magana kuma su bi ainihin ta gaskiya ɗin nan. Allahumma ja'alna min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Saboda haka ainihin hankali shi ke mayyazewa ainihin mutum wannan. Ya ce to idan mutum ya samu kanshi a irin wannan hali, ya yi ƙoƙari ainihin ya yi ƙoƙari ya rinjayi zuciyar nan tashi, kada zuciyar nan ta rinjayi ainihin wannan mutumi. Har ya kawo wata kissa, ya ce a lokacin Annabi Yahaya ya yi wa Iblis wata tambaya, wai yaya ainihin mutane suke ne? Domin Allah cikin hikimarsa ya bai wa shaidan sanin ainihin mutum da irin ainihin hanyar da zai bi da irin ainihin abin nan wanda mutum ma bai san kansa kamar yadda shaidan ya sani ba. Ya ce mutane sun kasu gida uku. Ya ce akwai mutane na farko, su ne masumai, wanda shaidan ɗin ma ba za iya baya kusa da su, ba don komai ba, don Allah ya riga ya tsare su. Suna daga cikin mukhlasi na ɗin nan wanda Allah ya ce ba ka da ainihin sultan akan irin waɗannan bayi nawa. Su ne ainihin annabawa, ba sa saba wa Allah. Shaidan ba zai iya kai su ga ainihin saba wa Allah ba, domin mai Allah ya tsare su daga wannan. Saboda haka ainihin sun fi kashi na farko kenan. Ya ce daga cikin waɗannan ainihin kashe-kashe na mutane gida uku, ya ce akwai mutumin da yake shaidan ya yi galaba a kansa, ya kudindine shi, ya yi rinjaye a kansa, babu abin da yake aikatawa face umarnin shaidan. Allah ya tsare mu daga cikin irin waɗannan mutane. Ya ce kashi na uku kuma shine mutumin da gashi dai shi ba na farkon nan ba, kuma shi ba na biyun nan ba, irin mu ko la abin nan, yau ana nan gobe ana can, wato yau mutum yana daidai gobe ya saba. Ya ce har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba domin kuran da kuke kuna tuba ga Allah ba, Ubangiji sai ya shafe ku ya kawo wasu waɗanda za su yi kuskure su tuba ga Allah, Allah ya yafe musu. Saboda haka Allah ya gafarta mana kurakuren mu, Allah ya yafe mana zunuban mu. Kan mu manta da kissa wacce ta gabata a hulbar mu ta baya, inda ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hanzala, ya gamu da Sayyidina Abubakar. Ya ce kaifa anta ya Hanzala? Sai ya ce na faƙa Hanzala, Hanzala ɗin nan yau ya zama munafiki. Ha, ce me ya faru? Ya ce wallahi muna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunatar da mu wuta, yana tunatar da mu aljanna, sai mu ga kamar wutan muke gani, kamar aljanna muke gani za mu shiga. Shiru, ba ma yin komai, ba ma tuna kowa sai Allah a wannan lokaci. Amma idan muka koma gida sai mu shiga wasa da matanmu da 'ya'yanmu, mu shiga harkoki irin na duniya. Wannan ba munafunci ba ne shi a nashi? Sai Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ni ma haka nake. Suka kama hanya suka tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Hanzala, ya ce ai shi yanzu Hanzala ya zama munafiki ya Rasulullah. Ha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yaya ya zama munafiki? Ya ce kaji kaji, idan muna gaban ka shiru, kullum Allah muke tunawa, ga lahira a gaban mu, wuta muna kallon ta, aljanna, kana tunatar da mu wannan. Amma da mun koma gida sai mu shiga ainihin wasa da mata da 'ya'ya, mu shiga harka na neman kuɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka al'amarin yake, da a ce yadda kuke a wurina ɗin nan haka za ku kasance a gidajenku, haka za ku kasance a hanyoyinku, ko ina haka kuke. Ya ce wallahi da mala'ika ya zo kan hanya kana tafiya zai mika maka hannu, kuna kwance a gadajenku zai mika muku hannu. Ya ce amma Hanzala sa'atan wa sa'atan. Ya ce ainihin abin ba haka yake ba. Wani lokaci ɗin babu laifi mutum ya ji daɗi da matarsa, amma kuma wajen jin daɗin ma ai ba mantawa da Allah zai yi ba. Amma shi Hanzala yana ganin wannan ma kuskure ne, kamata ya bar shi. A'a, sa'atan wa sa'atan, wani lokaci ka ji daɗi ɗin da abin da Allah ya halatta maka, an gane shi ɗin ma ibada kake yi, amma kuma duk da cewa ba sallah kake a lokacin ba, ba ainihin abin na salati kake ba, ba waye waye ba, shine shi abin da ya gani. Wannan ko sanda suke zaune wurin Annabi zikiri kawai ake yi, komai Allah ake tunawa, gashi gashi gashi. Amma kuma an bar wannan wurin sai a canza. Ya ce a'a, wannan bai zama munafunci ba, haka musulmi ya kamata ya kasance din. Nan ga abin da Allah ya hore mar, kuma ga ba wai a ce kullum kana masallaci ba, wannan kuma ka saba ko safe da rana da yamma. A'a, ai sa'atan wa sa'atan, akwai lokacin neman abinci, akwai lokacin ibada, akwai lokacin saduwa da iyali domin suna da haƙƙi a kanka, haka shi kanshi jikinka yana da haƙƙi, an gane. Saboda haka ice ainihin wannan sunfi na uku su ne suka fi yawa irin mu.
Amma kuma kada mutum ya kasance kowane lokaci yana sabon Allah din, yana mantawa da Allah, baya tuba. A'a, yayi zunubin, ai in Allah ya shedan ya rinjaye shi, ba a ce mutum yayi zunubi ba. In shedan ya rinjaye shi ya saba wa Allah, to ya maza maza ya koma ga Allah ya tuba, ya gane cewa wannan abu da ya kuskure ne, sabawa ne. Saboda haka irin wannan sun fi mu ne. Allah ya gafarta mana kurakuran mu, Allah ya gafarta mana zunuban mu, Allah ya ba mu ikon tuba daga cikin ainihin abin da yake na sabon Allah. Kuma Ubangiji ya tsare mu daga sharri irin na shaidan, kada mu aukawa irin waɗannan ainihin sabawa Allah da ganganci. Saboda haka ainihin Ubangiji ya halicci wuta, Ubangiji ya halicci aljanna don ainihin mutane biyu, shine masu bin Allah da masu bin shaidan. To ainihin wanda ya bi Allah nan shine wanda ya daidaita kansa da Allah, kuma ya tsarkake Allah, ya biyo wannan huɗuba da aka yi tun farko tiriyan tiriyan tiriyan, ɗaya bayan ɗaya har zuwa ga wannan. Saboda haka Allah ya kiyashe mu daga bin son zuciya. Bin son zuciya yana daga cikin alloli. Ba sai ka aje gunki ka zo ka durƙusa mishi ba kana roƙon shi ainihin. A'a, in ka saba ka bi wancan, Allah ya kira shi ilah. Saboda haka ya zama ainihin bautar son zuciya. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Shin baka ga wanda ya riki son zuciyar shi Allah shi ba, kuma abin bautawa wanda yake fatan sakamako a wurin shi? To babu wanda ake bautawa bi haqqin sai Allah. Shine ainihin wasu ana bauta musu amma ba bi haqqin ba ne, domin babu sakamakon da za su bayar. Sakamakon da zai biyo baya mummunan sakamako ne wanda mutum zai yi nadama akan wannan sakamako da ya samu. Saboda haka a ainihin abin nan mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu gyara ayyukanmu, mu daidaitu, mu koma ga Allah. Malam daga cikin ainihin bayani da ya yi, ya ce ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko, ya kawo wani hadisi, an rawaito wani hadisi daga gare shi, yana cewa ita zuciya yadda take, in ainihin mutum ya kasance mai sabawa Allah ne, Allah cikin hikimarsa yakan ainihin ɗofana wata ainihin wani ɗigo a cikin zuciyar shi baƙi. Idan mutum ya kasance mai yawan ainihin saɓon Allah, baƙin nan yana ƙara girma ne, kamar taki yake zuba mashi, har lokacin da zai kai ya zamo cewa ainihin ya lulluɓe wannan zuciya, ba ta ganin wani haske banda saɓon Allah, babu abin da mutum zai kasance a wannan. Rana ala qulubihim kenan ma kanu yaksibun. Zuciyarsu ta yi ainihin abin nan tsatsa domin ne don abin da suke aikatawa. Saboda haka babu wani haske, an lulluɓe. Allah ya tsare mu daga waɗannan. Ya ce akwai kuma wasu bayin Allah wanda Allah yakan ɗiga ainihin wani ɗigo a cikin zuciyarsu, ɗigon nan zai zamo fari ne. Yawan ayyukansu, yawan kusantarsu ga Allah, yawan abin da suke yi wanda ya dace da abin da Allah yake so, zuciyar nan wannan fari zai ƙara girma, yana yaɗuwa, yana yaɗuwa, har ya kasance lokacin da zai lulluɓe ainihin ita wannan zuciya ta zamo babu abin da yake cikinta sai haske. Duk da cewa shi ba annabi ba ne, ballantana a ce masumi ne, amma za ka ga irin waɗannan mutane a kowane lokaci ayyukansu yana dacewa da shari'a, yana dacewa da abin da Allah yake so. Duk wani abu da za su yi wanda yake saɓanin wannan, suna gaggawan ainihin dawowa ga Allah ne, suna masu ainihin yawan istighfari, suna masu yawan tsarkake Allah. Ainihin in wani abu ya same su sai su tuna zakarullah, sai su tuna Allah da wannan abu da ya same su ainihin na sabawa da suka yi. Saboda haka Allah ya samu daga cikin irin waɗannan. Ainihin bawa bai gushe ba yana mai ƙara kusa ga Allah gwargwadon ayyukansa. Bawa bai gushe ba yana ƙara nisanta ga Allah gwargwadon ayyukansa. Aikin mutum shi yake kusanta mutum ga Allah, aikin mutum shi yake nisanta mutum ga Allah. Saboda haka Allah ya nuna mana aikin da za mu iya kusanta mu da Allah, mu samu ainihin dacewa mu shiga aljanna. Allah ya nuna mana kuma ayyukan da za su nisanta mu da Allah don mu nisance su, mu guje su, mu samu ainihin tsira daga nisanta daga wuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.